Rahmatullah ta'ala barakatuhu. A yau za mu yi bidiyo, za mu nuna muku wasu abubuwa da ya kamata ku yi a cikin wannan wata saboda ana gab da a fara KYC. To, abin da ya kamata kai shine bayan ka shigo cikin application ɗinka, za ka zo ka taɓa wannan yanka yankan guda uku, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan gun da aka sa mainnet, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ya buɗe maka haka, to za ka zo ka yi duba wannan abubuwan da ya kamata ka duba. Za ka yi checking ɗin mainnet checklist. To wannan shine abin da za ka yi. Za ka yi checking mainnet checklist, ka ga me da me ka yi da me da me ba ka yi ba. Za ka zo nan ka taɓa mainnet checklist. Idan ka zo ka taɓa shi, to abu na farko za ka duba ka ga cewa shin kana da wannan Pi Browser ɗin application ko kuma ba ka da ita. Za ka yi download the Pi Browser app from the iOS App Store/Google Play Store kenan. Masu Apple za su je App Store ɗin su yi downloading ɗin wannan Pi Browser ɗin, su kuma masu Android za su yi amfani da Play Store su yi downloading. Bayan ka yi creating wannan wallet ɗin, sai ka yi KYC na app ɗin kenan and access other Pi app. A cikin ta ita wannan Pi Browser ɗin za ka yi KYC idan an fara KYC. To bayan ka ɗauko wannan application ɗin, wannan wallet ɗin Pi Browser app, bayan ka ɗauko ta, next thing za ka yi, za ka yi creating ɗin Pi wallet. A cikin ita Pi Browser ɗin ake creating ɗin Pi wallet ɗin. To idan ka ɗauko ta, the Pi wallet is where you receive and store your Pi. A nan za ka ajiye wannan Pi ɗinka da ka yi mining on the Pi blockchain, akan shi blockchain na Pi kenan. Sai kuma ka zo ka yi confirming ɗin your wallet ɗinka kenan ta Pi. Za ka zo ka taɓa nan gun confirm. Idan ka taɓa nan, bayan ka ɗauko sun baka wannan phrase ɗin, za ka zo ka yi copy ɗinsa a nan, sai ka taɓa confirm. Da ka yi taɓa confirm ɗin nan, zai nuna ma cewar nan gun, zai zo ya nuna ma nan gun ya ce good, zai ma alamar tick ɗin nan kenan ka okay nan gun, sorry, nan gun gashi nan confirm. Nan bayan ka yi ɗauko ta ɗin nan ne, bayan ka yi creating ɗinta, za ka ga a zo in ka zo nan za ka ganta gashi nan amma good. Sai kuma ka zo ka yi confirming. In ka zo nan gun ka duba, idan ka zo nan gun ka duba, za ka gani gashi nan, za ka ga amma confirming. Bayan ka yi confirming ka sa, to ta wannan abun nan ɗin address ɗin za su yi sending ɗin wannan Pi wannan ɗin naka, za su tura ma Pi ɗinka cikin Pi application, yawa Pi wallet ɗinka directly. To ka ga nan ka gama da shi. Sai commit lock configuration. To shi ma wannan za ka zo ka yi taɓa wannan gun gashi, shi ma za ka zo ka saita percentage ɗin da kake so a yi ma locking na adadin Pi ɗinka, wanda zai taimaka ma wajen ƙarin samun Pi, wanda zai taimaka wajen ƙara gudun Pi. Idan kana samun guda ɗaya ne, idan ka yi locking percentage da kuma lokacin da kake so a buɗe ba, to ta nan za su ƙara ma gudun sa ka rinƙa samu da yawa. To wannan shine za ka zo ka taɓa, akwai gun da aka taɓa confirm, shi kenan ka yi confirming abin da in ma increasing za ka yi gashi kawai sai ka zo ka taɓa increase commitment ɗin nan. To wannan shine a taƙaice shi kuma wannan lock off ɗin. To kuma ya zama wajibi da kowa da kowa sai ya yi wannan abubuwan. Kun gani? Sai ka yi, sai ka zo ka yi KYC, ka taɓa submit KYC ɗin nan. To shi da ke ba fara ba, ba za ma ka gani ba, kun gan shi? Gashi. Za ka zo ka taɓa nan. Idan an fara kana zuwa kana taɓa nan gun za ka je ka yi KYC ɗinka. Sai kuma nan gun wait for KYC result. Za ka jira result ɗinka. Idan KYC ɗinka yayi kyau, lafiya lau, za ka gani nan gun an yi good. Sai ka zo ka yi, suka ce invite your team to complete your KYC. Za ka yi inviting ɗin waɗanda ka yi referral ɗinsu, ka ce su zo su yi KYC. Da sun yi KYC, wannan ɗinka zai daɗu. Transferable balance ɗinka zai daɗu, nan gun zai daɗu. Za ka ga nan ɗin ya ƙaru wannan colour ɗin. To wannan shine a taƙaice yanda ake mainnet checklist. Wannan mun yi shi ne domin ka yi checking Mainnet checklist ɗinka. Idan baka yi shi ba wannan abubuwan, to gaskiya ko da an yi abun nan ɗin Pi ba ka iya amfani da shi ba saboda baka kammala abubuwan da ya kamata ba. Domin ma ba za a tura ma cikin wallet ɗinka ba da aka iya spending ɗinsa. Wannan shine a taƙaice abin da ake magana da mainnet checklist. Kar a manta a danna mana subscription idan zuwan ka ne na farko domin ka rinƙa samun sabbin videos, kuma a danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos da zarar mun ɗora. A danna mana liking da subscription.